Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. Ubangiji yana gaya mana, yana gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, yana gaya duk duniya gabaki ɗaya wannan ban tsoro da ake magana za a sha azaba, azabar huni, azabar khuldi. To a cikin wannan duka inna awliya Allahi, su waliyan Allah kan haka la khawfun alaihim wala hum yahzanun, ko kaɗan la khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro gare su, babu ko bakin ciki gare su, su waliyan Allah. Anan waliyan Allah wato akwai wilaya khassa, akwai wilaya amma. Dukkan musulmi ba aduwin Allah bane, duk wanda bai zama aduwin Allah ba to waliyin Allah ne. Domin wutar lahira Ubangiji na zalika jaza'u a'da'illahi an-nar. Wutar lahira an shirya ta idan makiya Allah. Idan musulmi ya fada a ciki to wani abu ne wanda ba yadda aka so ba, ba shirya wutar domin sa ba. Kamar dai an yi tarko ne don a kama gafiya dan akuya ya taka. Yin halaye irin waɗanda za su kai mutum wuta yana musulmi shi ke kai shi wuta, amma ba don yana makiyin Allah ba. To duk wanda yake ba makiyin Allah bane to wuta ba gidansa bane. Aljanna ita ce makomar masoya Allah. To walittakan nan amma kowane musulmi masoyin Allah ne, ma'anan masoyin Allah wallahu Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Dukkan mu'minai sun jibinci Allah, Allah ya jibince su. To walittaka khassa ko tana nan daban, wannan kuma wani asiri ne na Allah wanda tsakaninsa da bayinsa. Su ainihin mu mutane da aka kama duniya an haɗa abu biyu ne, aka ɗauko kai daga Allah, daga fadan Allah, ya ƙetaro alamul asrari, ya ƙetaro alamul anwari, aka kawo shi sai aka danko ƙasa aka cusa shi cikin ƙasar. To da aka cusa cikin ƙasar sai kuma aka sake ajiye shi a ƙasar, shi mutumin wato jikinsa an haɗa shi daga abubuwa iri-iri na ƙasa. Dawa ce, gero ne, shinkafa, masara, ganye, mai, gishiri, nama, abubuwa dai ga sunan. To wannan da su aka tattace aka gina wannan jiki da muke ɗauke da shi. Ba waɗannan kaɗai ba, ko da abubuwan da aka yi amfani da su aka tafi ɗaura auren uwar mutum sun taimaka a cikin zuwan wannan jiki. To yana ƙoƙari in motoci aka hau aka je ɗaura auren uwarsa, rigunan da aka sa aka je aka ɗaura auren uwarsa, da shimfiɗan da aka je aka tarar, duk abu mai kyau da aka gani a wurin, to sun taimaka cikin zuwan wannan jiki duniya. Suka tiku, shimfiɗa, su kujeru, abubuwan ala sun taimaka cikin zuwansa duniya. To wannan jikin sai hankalinsa duka ya dubi ta wajen wanda suka taimaka ya zo duniya. Yana son abinci, yana son abin sha, yana son nama, yana son Abin rufuwa, yana son shimfiɗa, yana son kujera, yana son mota, yana son duk abubuwan da aka yi amfani da suka taimaka cikin zuwansa, musamman kuɗi sun taimaka cikin zuwan wannan jiki duniya. Duk hankalinsa yana kan waɗannan waɗanda suka biya bukatan aka kawo shi. Abincin da aka ci aka tace aka gina wannan ƙwayar jikin nasa, wannan ruwan maniyyi na namiji da na mace ɗin nan, ruwan da aka tace aka gina wannan jikin, to shi hankalinsa duk yana duban wannan abubuwan ne wanda suka taimaka aka kawo shi duniya. To sai aka ɗauko rai wanda ba ruwansa, shi ba ruwansa da kayan duniya, aka ɗauko shi daga Allah, sai aka zo aka cusa a cikin wannan jikin. To kullum shi wannan jiki tsakaninsa da rai ɗin nan da aka ɗauko daga Allah wanda ba ruwansa da komai sai Allah, jiki kuma halittar Allah ce ta taimaka a kawo shi, ko kowa hankalinsa yana wajen wanda ya kawo shi. Shi rai Allah ne ya kawo shi ya sa shi aiki, shi kuma jiki halitta ce ta tattaru ta kawo shi, ka haɗa sai ya zama kamar misalin an ɗauko sakatare wanda ke na gwamnati ne ba a damu da garin da ya fito ba, aka haɗa shi da ɗan siyasa. Shi ɗan siyasa kullum yana duba mutanen da ya musu alkawari a biya musu buƙata. Shi ko sakataren da gwamnati ya kawo yana kiyaye kuɗin da gwamnatin da ta kawo shi katsa lalata su a banza. To sai aka haɗa su, kowa yana aikin wanda ya kawo shi. Jiki yana aikin halitta wanda ta taimaka a kawo shi, rai yana aikin Allah da ya miƙo shi. Shi hankalin rai kullum a sama ne wajen Allah, shi ko jiki kullum ƙasa ne wajen waɗanda suka kawo shi. Ka san ɗabi'ar ƙasa dai, in ka ɗauki hogi ƙasa cikin rijiya ko gaba dubu nawa ne ba zai huta a hanya ba, shi hogen ya dinga tafiya ana jin daɗi, shi dai ƙasa dai, ai ƙasa dai, rai kuma ai sama dai, ai sama dai. Sai aka ɗaure su tare a nan a duniya kuma inda aka kwari rai ba a yi tsakanin sama da ƙasa ba, sai aka kawo shi a garin su jiki aka ajiye su. Sai Allah ya kawo Alƙur'ani da annabawa, mutan annabawan da Alƙur'ani namu kenan da annabin mu, don a zo a hukunta tsakanin waɗannan, kowanne a bashi haƙƙinsa. Shi jiki kullum yana so a biya bukatan waɗanda suka kawo shi ko ya huta aka motsi. Shi kuma rai yana biya bukatan wanda ya kawo shi. Allah da ya kawo shi yana neman a yi masa tauhidi. Maimakon tauhidin nan, shi kuma jiki yana neman a yi masa, a bashi numfashi. Allah yana neman a yi masa sallah, shi kuma jiki yana neman ruwan da zai sha. Allah yana neman a yi zakka, shi kuma jiki yana neman wani abinci wanda ya fi ruwa kauri, bai kai abinci kauri ba, kamar nono, kamar ovaltine, kamar shayi a kawo. Allah yana neman a yi azumi, shi kuma jiki yana neman abinci mai gina jiki, tuwo ne, teba ne, shinkafa ce. Allah yana neman a yi haji, biyar kenan. Shi kuma jiki in an samu yana son nama, amma fal yurisu ai laysa biyar. Kowanne sai su haɗa haka. To idan jikin nan ya rinjayi rai ya fisge shi, ya ce dole ya zama bawan su ba shi ya aiki. Sai rai ce bai yarda ba, shi ba shi ne ya kawo shi ba. In aka yi rashin sa'a, mataimakan jiki sun fi yawa, shedanun mutane da shedanun aljanna. To sai a kutufe rai ɗin nan ya rasa yadda zai yi, ba jin daɗi. In an buga telefon daga fadan Allah ana neman sa, sai nafsu ta tufe, in ita ce dama operator nafsu. Idan ce ana neman abin Allah sai ta ce a baya nan, baya kusa. Yana neman abin sharri sai ce a haɗa kai. Nan da nan ainihin ofisoshin suna nan, daga ofishin akwai ofis na nafsu, shi da kusa, shi da operator. Sama da shi akwai na shaitan, sama da shi akwai na mala'iku, sama da shi akwai matattara mahaɗan Allah da bawa. To kullum da an bugo wannan shi nafsu ce za ta taɓa. To duk abin da ka saba ba, in ka saba yin sallah da yawa, zikiri da yawa, karatun Qur'ani da yawa, to wannan aikin in an yi za a buga waya ne zuwa ofishin mala'iku. In ko ka saba da aikin banza, to dama za a buga ne ofishin shaidanu. Shi yana cikin jiki, shaidan yana cikin jiki ne. Inna shaidana yajri min ibni adam majra dam minhu. Su ko ofishin mala'iku na sama da wannan wurin wajen ruhi, kusa da ruhi da hankali. To haka idan wannan ya, in abokanka ashararai ne, sai su ja ka su hana aikin ruhi, su hana aikin da mala'iku za su samu. Kullum aka buga waya sai nafsu ta rufe, ta ce ba, to su musulunta. To wannan idan hankalin mutum kullum ƙasa yake dubawa, kullum ƙasa yake dubawa, to shaidanun mutane da shaidanun aljanna su ga jansa ƙasa ne, ƙasa ne, ƙasa ne. In ko hankalin mutum yana dubawa wajen Allah, Sama sama, to shi ruhin zai fisge shi sama sama, ya cin ayyukan ibada da yawa. To wanda ayyukan ibadansa suka yi yawa, to sai ya zama musamman in yana yawan yin salatin annabi, yawan yin ina yin la ilaha illallah da yawa, yana kulawa da sallah cikin jama'a, to Allah ya da kamun ya mutu Allah rubuta sunansa cikin mutanen da ake kiran su waliyai ɗin nan. To ko da yake abun wato hawa hawa ne, su waliyan wanda suke nan ahlul khususiyyati masu karama, hawan su ya kai tara. Akwai wanda suke cikin maqamul islamul islam, akwai na sama da su masu matsayin maqamul imanul islam, akwai na sama da su masu matsayin na ihsanul islam. To wannan duka yanzu zamani ya wuce nan. Zamanin da ake cikin irin wannan suna islamul islam, karamar su su yi amfani da jikuna, za su amfani da jikuna su zo kira kowane jiki ya zo su tasarrufi da shi, za su hau zaki, za su hau duk abubuwan mamaki za su yi. To wanda suka kai muqamul imanul islam, su kuma wajen tunanin haddace abubuwa, saboda haka suke haddace kaji malami ɗaya haddace hadisi 300,000, ya haddace hadisi miliyon, kamar Ahmad bin Hanbal ya haddace hadisi 1,300,000, ya wallafa littafi mai juz'i kamar 300,000, kuma da ka yake wannan abin. To lokacin karamar tana cikin imanul islam kenan. Idan an wuce nan ta kai ihsanul islam, to zai yi karamomi iri, zai magana da mutanen nesa, ya magana da su daga nesa kamar yadda ake salulan nan yanzu, zai magana da mutane da yawa ko ba sa kusa, in ya tashi zai tafi, ba sai ya hau wani abu nan da nan, zai taka taki biyu uku ya je wuri da yawa. To ya kai muqamul ihsanul islam kenan. To in an wuce nan islamul imani za a kai, su ne mubtada daga cikin waɗannan. A yawancin karaman ƴan Ƙadiriya a nan yake, wanda na faɗi a nan suna ƙasa da ƴan Ƙadiriya. Don Sidi Abdulkadir shine farkon wanda ya fara taka islamul imani a cikin musulunci na karama, ya kai jama'a suka yi imanul iman har isan iman. To yanzu lokaci ya wuce, duk abin da aka yi na karamomi na wanda ake amfani da jiki ko da ruhi, da jiki ko da zuciya ko da hankali, an wuce nan. Yanzu abin ya wuce karamomin waliyai bayan Allah, yanzu ya kai tsakanin hankali ne da ruhi. Saboda haka ba su da tasarrufi cikin jikuna. Saboda haka duk waɗannan abubuwan mutan da an zubar a juji yanzu, karamomin mutan da duk an zubar a juji, an wuce nan. Da tafiya a sama sai annabawa masu mu'jiza, sai mala'iku, sai waliyai masu karama. Da yin magana da nesa, ganin nesa mil dubbai, sai annabawa masu mu'jiza, sai waliyai masu karama. Da yin abun mamaki iri-iri sai su. To duk an zubar abin a juji, tun da yake an wuce islamul islam, imanul islam, isanul islam, an wuce islamul iman, an wuce isan imanul iman, an wuce isan iman, to an wuce jikkuna duka kenan yanzu. Yanzu abubuwan duk sun wuce nan, an zubar wa mutanen Amerika da mutanen Ingila da mutanen Japan, kafirai ma za su yi wannan abin mamaki, an wuce nan. Yanzu babban ƙaramin da mutum zai yi ya zama bawan Allah shine ya bi Allah daidai, ya bi annabi daidai, ya so annabi fiye da yadda yake son ransa, kamar zai mutu. Komi kuɗi, komi mulki, komi siyasa, kar ya ji hankalin kai raba ka da Allah. Shine babban karama yanzu. In tafiya a sama ne, arna suna tafiya a sama. In ganin nesa ne, ga satellite. Me za ka yi ka nuna mutane kai wani abu na mamaki? A yanzu ka zama bawan Allah, ka yadda da alƙur'ani da abin da yake ciki duk, ka so annabi ba shakka, ka fi son sa akan komi a duniya, musamman in ka samu kharqul ada na wajen su, yadda suke faɗin abubuwan su. Wannan shine makamomi na waliyai, makamomin nasu wani abu ne wanda bai shafi irin mu ba, ya shafi su waliyan ne. Amma muna cikin muna mu almajiran su ne, muna duba littattafan su, muke da damar mu faɗi wasu abubuwa daga cikin abubuwan su, tun da ke mu almajiran Sheikh Ibrahim ne, shi ko almajiran Sheikh Tijani radiyallahu anhu. To wannan shine an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan aya ta sauka, shin su wane ne waliyan Allah ya Rasulullah? Yace mutane ne wanda suke sun taru cikin soyayyan Allah, ba kabila ta haɗa su ba, ba dukiya ta haɗa su ba, ba sarauta ta haɗa su ba, son Allah da ambaton Allah shi ya haɗa musu zumunta. Hum juma'un min nawazi'il qaba'ili yajtami'una ala zikrillahi wa muhabbatihi.
Sannan ya ce ya faɗi abubuwa iri-iri har ya kai wani hadisan suna da yawa. Akwai inda yake cewa ana yi musu albishir, kamar yadda zai zo a nan ayar gaba. Albishir lahumul bushra fil hayatid dunya fil akhirah. Yace ana yi musu albishir tun ba su mutu ba, za a yi musu albishir, wato ran da za su mutu Allah zai turo mala'iku, innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum. Allah ne yake magana da bakin mala'iku, nahnu awliya'ukum fil hayati dunya fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un. Kamar yadda hadisin Abu Hurairah da yake cewa man taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi zira'an, man taqarraba ilayya zira'an taqarrabtu ilayhi ba'an, wa man atani yamshi atatu harwalatan. Waɗannan duka abubuwan da ake faɗi na karamun waliyai ne cikin hadisi. Wannan shine a taƙaice. Ko yanzu in mutum ya dukufa ga Alkur'ani a gabanka, ga istighfari, ga salatin Annabi, ga la ilaha illallah, kuma kar ka yadda ka cuci mutane. Komi ibadar ka fa in kana cutar mutane za a biya bashi da ibadarka. Amma in kana nan ka fuskanci Allah din da neman ka zama bawan Allah da yawan salatin Annabi da yawa, kamun ka mutu sai Allah mai da kai bawa daga cikin bayin Allah. Ba a gajiyar da Allah. Komi munin zamani shi Allah yana nan, shi bai canja ba, ko mu'jizar Annabi ba ta canja ba, kuma darajojin ba canja ba. Saboda haka ai kyakkyawan zato da Allah, fuskanci Allah, duk abin da Allah yake ba mutan da zai ba mutane yanzu. Annabci ne kawai an riga an rufe, amma walittaka da komai abin da ka sani ana nema kuma ana samu. Saboda haka a yawanta gyaran zuciya ga dabla man tazakki wa zakar marabbi fasalli. Ubangiji ya ce wa nafsin ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Kar mutum biya son zuciya. In ka bi son zuciya, Allah ce na rantse da zati na wanda ni ne na yi zuciyar Adam, na yi mata ilhamin fajirci, na yi mata ilhamin tsoron Allah. Wattaqullah wa yu'allimukumullah. In ka bi Allah, Allah da kansa ne zai baka ilimi, ko malamai ba su gane ba, kai Allah zai ganar da kai tsakanin ƙarshe. In kuma ka bi son zuciya, wa qad khaba man dassaha. Qad aflaha man zakka. In ka tsarkake zuciyarka, ka fuskanci kyawawan ayyuka, ka fuskanci bayin Allah, ka fuskanci fadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da shi Ibrahim ke cewa Allah ja'al fil mukhtar bil hubbi mu'ridan an yujitati bil masa'ib min fawqi. Yace kai bawan Allah, zubar da komai ka tafi ka je ka zauna wajen Annabi. Wallahi in ka yi haka, duk abin da wani ɗan adam yake nema kai sai ka sun kuma ka samu abu a ƙasa ko menene. Ka zubar da komai ko fadan Annabi. In ka yi haka, duk abin da ɗan adam yake nema kai ka wuce wurin, sai dai ka sunkuya ka ɗauka. In kana nema abu wajen gajere, kai dogo ne, ya za ka yi? Sai ka sunkuya. Yace ala ja'al fil mukhtar bil hubb mu'ridan an ghairi ta'ti lil matalib min fawqi. Abin da ke nema in ka koma wajen Annabi, ta mun ya koma ƙasa da kai. Sai amma in ka biyo son zuciya, ka tabba man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Da aka ce dassaha, waɗansu mutane lokacin da wasu suke ta istighfari su wanke zuciyarsu ta yi kyau su goge ta, shi ko ya turbuɗa ta a cikin ƙasa, ko ya turbuɗa ta. Wasu lokacin da wasu ke yawan salatin Annabi su kulla soyayya tsakaninsu da Annabi ta ƙarfi, waɗansu kan lokacin sun turbuɗe zuciyar cikin fitsari. Lokacin da waɗansu ke neman gane wasu lamura na gyaran tsakaninsu da Allah, waɗansu kuma sun turbuɗe zuciyarsu a cikin kashi. Wannan lokacin da mutane suke banci komai su koma ga Allah, waɗansu kuma sun turbuɗe zuciyarsu cikin kwatami. Ya ake turbuɗe zuciya cikin ƙasa? Mutumin da bai damu da komai ba, ya san duniya, bai damu da neman kuɗi ba, bai damu da neman sarauta, shi ne kawai ya ba mutane dariya, a yi dariya kawai banza. Dan haka aka halice ka ba neman duniya ba neman lahira, kawai ka gaida mutane ka yi dariya shikenan. Wanda ya turbuɗe zuciyarsa a cikin ƙasa lokacin da bayin Allah mutanen kirki suke istighfari su kuma tasu. Ya ake turbuɗe zuciya cikin fitsari? Mutumin da aka jarrabe da son matan banza, Ya shiru ma maganan matan banza ke tunani, in yayi magana ma maganan matan banza ke, aikin banza, ya turbuɗe zuciyarsa cikin fitsari. Lokacin da waɗansu suke tayan salatin annabi suna kullum zumuntar soyayya tsakaninsu da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya aka turbuɗe zuciya cikin kashi. Wani kuwa abin da ya dame shi a duniya abinci kawai, ba abinci kawai, abin da duk yau yanko ciyawa ne. Allah kawai maganar da ne ake neman halal. Yanzu halal ta neman ta ake a guje, ba maganar halal yanzu. A'udhu billahi. Shi dai abinci samu dai ko ta kowace hanya abinci dai. Lokacin da waɗansu suke neman su gyara tsakaninsu da Allah, shi ko nema yake ɓata tsakaninsu da Allah ta wajen neman abinci. Ya tukuɗe zuciya cikin kashi, don abinci kashi ne. Lokacin da wasu mutane suke neman su koma fadan Allah har su mance da komai sai Allah, to wani kuma nema yake turkuɗe zuciyarsa cikin kwatami. Ka san kwatami? Wato kwatami akwai fitsarin, akwai kashin, akwai jinin, akwai duk abin da baka zato mummuna yana cikin kwatami. To wanda zai sa duniya a gaba ce kai, wato sarautar nan da nake ne, wallahi duk abin da aka ce in yi, in dai in na yi zan samu, wallahi komai wurin abin zan yi. Sarauta kenan. Abin da na sa a gaban nan nawa, a ce ga wani abu in na yi shi zan samu, wallahi komai wurin abin zan yi shi. Sarauta kenan. Sun mance komi da mutuwa da tashi da komai, sun mance sai sarauta kawai. To wannan sun turbuɗe zuciyarsu cikin kwatami. Saboda haka Allah yake cewa wa nafsin ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbi fasalli. Kamar an tambaya ka ce, to ya Ubangiji, kana mana maganar goge zuciya ta yi kyau. Mun san yadda ake goge gilas, yadda ake goge haƙori, yadda ake goge mota, yadda ake goge riga. Ita zuciya ya za ake goge ta ne? Yace qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbihi fasalli. Yawanta zikirin Allah, yawanta karatun Qur'ani, yawanta sallah, da shi ake goge zuciya. Utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salah, inna as-salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la zikrullah akbar. Da haka ake goge zuciya. Saboda haka fuskantar waɗannan irin harkoki shi ne ake kiransa walittaka. Fuskantar harkokin ƙasa lalacewa kuma shine lalacewa. Allah ya kiyaye mu. Duk musulmi waliyi ne in bai bata tsakaninsa da Allah ba. To amma walittaka ta makami wannan ko wani abu ne daban, sai ka bi masu abin, wataƙila inda rabonka kamun ka mutu sai an rubuta sunanka inda baka zato, abun ne yarda ne. Tunda waliyi suna ce sunan su radiyallahu anhu, Allah ya yarda da su. To in Allah yana ganin ka tare da su, wataƙila wata sai Allah ya yarda kai ba kamun ka mutu. Wani shi ne cikin walittaka. Allah ba mu. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sune allazina amanu wa kanu yattaqun. Mai shiga wazifa ɗariƙar Tijjani an shiga ba haka, ba rata da wata ɗariƙa, ba ziyarar wata ɗariƙa da suke cikin ɗariƙa, za a kula da sallah cikin jama'a, za a girma iyaye musu biyayya, za a jam'in wazifa da jam'in zikirin jama'a, ba a shan taba. Ka yarda? Na baka ɗariƙar Shehu Tijjani, ka je a koya maka yadda ake lazimi da wazifa da zikirin jama'a.
الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Allazina amanu wa kanu yattaqun. Kamar an tambaya ne, ya Ubangiji, su waliyai yaya suke ne? Waliyan naka masu tafiya a sama ne, ko masu tafiya taku ɗin sun kai garin da suke so ne, ko wanda za su yaye mutane su ga nesan duniya ne? Ko a ce allazina amanu wa kanu yattaqun, masu imani da tsoron Allah su ne waliyai. Duk wani abu mamaki mutum yayi, in ba imani ba tsoron Allah istidraji ne. Imani da tsoron Allah shine walittaka. Mutane su ƙoƙari su kyakkyawan imani tsakaninsu da Allah, tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko su ji tsoron Allah. Tsoron Allah kuma tsayawa cikin haddi, abin da aka ce ka yi ka yi, abin da aka ce ka bari ka bari, wanda ka kasa ka tuba.
لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم.
لهم البشرى في الحياة الدنيا في الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. Su waliyan Allah ɗin nan lahumul bushri fil hayati dunya fil akhirah. Akwai albishir wanda Allah zai musu tun daga nan duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, hiya ru'ya salihah yaraha al-mu'min aw tura lahu, cikin hadisin Turmuzi. Yace kyakkyawan mafarki yana daga cikin wannan. Mutum ya yi mafarki ya gani ko a yi mafarki a gane masa. Misalin kai mafarki kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam. In kana mafarki kana ganin Annabi, to wannan albishir ne, don Annabi sallallahu alaihi wasallam shedan baya shiga cikin surarsa a gan shi. Inda mutum ya mafarki a ga Annabi, to shi ya gani. In ka gan shi baki ne ma, shi ba baki ba ne, Amma cikin sauran halinka ne da sauran baki, shi ya za ka gan shi baki. Ba za a gan shi gurguwa, ba za a gan shi makaho ba, ba za a gan shi kuturu ba, za a gan shi dai ko ba kamar yadda ake so ba, amma za ka yi mafarkinsa ne da mutumin da ka fi girmamawa, yawanci haka ake ganin sa. Kuma ko wani ya maka mafarkin, na yi mafarki na ga annabi, na ganka tare da shi, kaga shi kenan wannan ma ai mafarki. Magana ce ar-ru'ya salihah juz'un min 46 juz'an min nubuwa. Kyakkyawan mafarki kashi ɗaya ne daga cikin kashin annabci 46. Don lokacin da aka aiko annabi aka bashi Qur'ani cikin watan azumi ne, Shawwal, Zulqa'da, Zulhajji, Almuharram, Safar, sai Rabiul Awwal tukunna Alqur'ani ya iso hannunsa, wata 6 kenan. Wannan lokaci duka mafarki shi ke aiki, wahayin nasu da mafarki ake yi, komai da mafarki ke gani. To wata 6 ɗin nan suna yi na mafarki. Ya zauna a Makka yana annabi shekara 13, ya zauna a Madina yana annabi mai isar da aika shekara 10, in an haɗa shekara 23 kenan. Wata 6 sau 23 nawa zai zama? Wata 6 sau 23. Na? 46 kenan. Wata 6 sau 23 shine 46. Yace to wata 6 nan da na yi, ga Qur'ani na wani amma ba a bani shi ba, ga annabci da manzanci na wani amma ba a bani shi ba, tsakanin da sai mafarki mai kyau, sai mafarki, sai mafarki. Lokaci yana zuwa kogo yana shirye shiryen karɓan Qur'ani, yana yawan haɗuwa da yawan zikiri, burhatan ya tahannasu. To kyakkyawan mafarki yanki ne daga cikin yankin annabci 46. Yana cewa annabci ne daga gare ni ya wuce, amma sabar mubashirat, albishir yana nan. Mutum mafarki daga annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya gan shi ba cikin mafarki ba, wannan abu ne mai sauƙi a wurin bayin Allah. Kamar yadda kake ganin satellite, kaga mutanen kowane gari, kaga mutanen Makka suna sallah, ga sunan ba mafarki ba, za ka wasu suna ganin annabi ko a yanzu. To wannan albishir kenan wanda mutum zai gani ko a gane masa, Allah ya sa mu daga ciki. Duk bawan Allah, mutum annabi, duk abin da Allah ke ba zai iya zai bashi. Ai ba wanda yake da mai gida kamar mu mutanen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da Allah ya mutan da zai ba mu fiye da shi, tunda mu kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ne. Bismillah. Allazina amanu wa kanu yattaqun, su waliyai ɗin nan su ne allazina amanu, wanda suka cikakken imani, wa kanu yattaquna, kuma masu tsoron Allah ne. Tsoron Allah hawa na uku, ba hawa na farko ko na biyu ba, hawa na uku musamman kenan, hawa na uku din, domin hawan tsoron Allah na farko, wattaqun nar allati uiddat lil kafirin, ku ji tsoron shiga wuta, ku daina bautan dodo, ku ji tsoron shiga wuta. Tsoron Allah kenan na farko. Tsoron Allah na biyu, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ka ji tsoron Allah ubangijinka, ka ji tsoron saba masa kenan, ka ji tsoron saba wa Allah. To tsoro na uku na ƙarshe shine ka ji tsoron haɗa wa Allah komi, wa abudullah wa la tushriku bihi shay'an, ka watsar da komi ka koma ga Allah. To shine tsoron Allah na ƙarshe. Lahumul bushri fil hayati dunya fil akhirah, la tabdil kalimatillah, zalika huwa al-fawz al-azim. Wayannan bayin Allah, Allah ya shirya musu albishir duniya da lahira, za su yi mafarki mai kyau. Za a garin nan ne wani ke gaya mini, wani mutum aka yi masa wa'azi ya bar ɗariƙar Tijaniya. To da ya bar ɗariƙar Tijaniya sai ya koma wajen malamin na, sai ce, malam dai tunda na bar ɗariƙar Tijaniya har yau ban sake mafarki na ga annabi ba. To da ya kake ganin sa? Yace wallahi ina ganin sa da, amma tunda na bar ɗariƙar Tijaniya dai na gani mafarkin annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace to da ya kake ganin sa? Yace to annabi ga in an gashi a mafarki ba hadisai sun ce duk yanda aka gan shi shi ya ga gani ba. To ai ƙoƙari ai ta yawan zikirin Allah don a tsarkake zuciya, madubin da yake hangen abubuwa din kenan. Allazina amanu wa kanu yattaqun lahum al-bushra fil hayati dunya fil akhirah, suna da albishir duniya da lahira. A nan duniya ran da za su mutu, inda allazina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihim al-malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Ran tashin kiyama kuma wa tatalaqahumul malaika hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun. Wato in an tashi da firgita da tsoro, su sai mala'iku ne za su tare su, albishirinku, albishirinku, ku zo ku hau dabbobi, ku je wurin Allah, ku hau dabbobi. Yawma nahshurul muttaqina ila ar-rahmani wafdan. Albishirinku wannan.
Akhirah yubashshiruhum rabbuhum bi ridwanin wa jannat. Allah yana musu albishir, wa bashirhum bi maghfiratin wa rizqin karim. Za su samu albishir daga Allah na mala'iku. La tabdila li khalqillah, la tabdila li kalimatillah. Kalmomin Allah na cewa idan mutum ya yi imani ya yi kyakkyawan aiki Allah zai shigar da shi aljanna, yubashshiruhum rabbuhum biridwanin wa jannatin. Allah zai masa albishir da aljanna da yarda. Mala'iku za su yi masa albishir tun daga duniya, mala'iku za su tare shi a ranar lahira a filin kiyama su kai shi ƙarƙashin al'arshi cikin inuwa. Wannan Allah ba zai canja wannan ba. Wanda kuma za musu azaban wannan ma Allah ba zai canja ba, sai da in sun tuba an yafe. Zalika huwal fawzul azim. Samu wannan abu tun daga duniya, ka yi imani da Allah, ka yi kyakkyawan aiki, ka mai da kanka wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka sallami komai ka koma wajensa, ka samu yardan Allah. Samu wannan shine al-fawzul azim, babban rabo kenan Allah ya ba mu.
ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم.
ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. يا رسول الله, maganan su da suke faɗa maka masu muni, mace hazal wadu in kuntum sadiqina, cewa shin wannan alƙawarin da aka ce za a yi tashin kiyama, za a yi mana azaba in mun ƙi din an ƙi kan har ya, to wannan duk kar ya dame ka, kar ya bata maka rai ya rasulullahi. Irin maganganun banzan da suke faɗi duk kar ya bata maka rai. Lan nu'mina laka hatta tufajjira lana min ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin fatufajjira an-nahara khilalaha tafjira aw tusqita as-samaa'a kama za'amta alaina kisafan aw ta'tiya billahi wal malaikati qabila aw yakuna laka baytun min zukhrufin aw tarqi fis samaa'i wa lan nu'mina liruqiyyika hatta tunzila kitaban naqra'u qul subhana rabbi. Karka damu, kar ka damu, hal kuntu illa basharar rasula. Duk waɗannan maganganu kar su dame ka, kar ka yi bakin ciki. Innal izzata lillahi jami'a, to ɗaukaka duk tana wurin Allah gaba ɗaya. Walillahi izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minin. Dukkan ɗaukaka, subhana rabbika rabbil izzati, dukkan ɗaukaka tana wurin Allah, sai kuma daga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wanda suka yi imani suka samu yardan Allah. Innal izzata lillahi jami'a huwa as-sami'ul alim. Allah shi yana ji, yana sane da abin da ake maka duka. Kai haƙuri, in ka kaura ka koma Madina ka bar wannan gari, to za a baka takobi ka yaƙe su, a baka nasara, ka halakar da kafirai ya Rasulullah, kai haƙuri.
ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
Ala inna lillahi man fis samawati wa man fil ard wa ma yattabi'u alladhina yad'una min dunillahi shuraka in yattabi'una illa dhann wa in hum illa yakhrusun. Maganar da kafirai suke faɗi a can baya suna ce haula shufa'auna inda Allah, wannan dodannin nan su ne za su cece mu wajen Allah. To ya fito fili dai, kai ka riga ka gani ya zama ƙarya, har na nuna maka yadda abin zai faru a lahira, na gaya maka yadda abin zai faru a lahira. To ka gaya musu, ala inna lillahi man fis samawati man fil ardi, duk wanda yake sama na mala'iku da waɗansu arwahu, wa man fil ardi, da duk wanda suke ƙasa na mutane da mala'iku. Wannan taglibu man yaƙi kenan, an rinjayar da masu hankali. In an ce ala inna lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi, duk abin da yake sama da abin da yake ƙasa duk na Allah ne, to an rinjayar da mafiya yawa. In an ce man fis samawati wa man fil ardi, kamar yadda ya zo sau huɗu cikin Alqur'ani, to ku nan an rinjayar da mafiya muhimmanci, annabawa wanda suke ga su a fadan Allah, daga su sai mala'iku, daga su sai rayuka tuɓaɓɓu. Rai kowane iri ba kafiri ba ne, rai in mujarradi ne to ba kafiri ba ne, ba zai zama kafiri ba sai ya dawo inda zuciya take, hankali ya dubi ƙasa, to nan ne Jikin zai zama kafiri ya yi faɗa da rai ɗin. Rai yana duban wajen Allah, an ƙi maganarsa, sai a tura hoton rai, hoton rai ya shiga cikin jikin. Wato kamar yanzu misalin mutum yana da rai, an ɗauki hotonsa a cikin talabijin, ko ya mutu in an sa talabijin za ga yana motsi. To ai da jikinsa da hoton ran ne aka ɗauka, shi yasa ba za su yanzu tun da yake ya riga ya mutu ko an sa a talabijin ba zai motsi ba, a'a, in an sa sai ya motsi. To hoton ran za a ɗauka sai a cusa wa jikin, to su je su yi ta shedanci. Ana kiransa annafsul hayawaniya, wato rai na dabbanci. To an yi faɗa da rai na kirki ɗin, shi yana wajen Allah. To da annabawan nan da mala'ikun nan da waɗannan rayuka dukkan su gabaki ɗaya waɗanda ba sa sabon Allah ɗin nan, to duka man ne man. To in an zo nan ƙasa kuma da mu mutane da aljannu da mala'ikun da aka turo aiki, dukkan su man ne, masu hankali ne. To amma in an koma an ce ma fi samawati, su al'arshi, su aflak, su rayu, su taurari, su gizagizai, su abubuwa, duk su ne ma fi samawati wa ma fil ardi. Su ne nan kuma ake magana su. In an taho daga an wuto inda annabawa suke, an zo inda mala'iku suke, sai aka inda rayuka zallan su suke a tube, sai a wuto kuma inda suke nan, amma an sa musu riguna na haske inda hankali da zuciya suke. To in an sauko inda jikuna ne suke, inda nan muke, in an fito sama ta duniya an wo ƙasa, to za a fara samun anasir guda uku. Sai a samu wuta, a samu iska, a samu ruwa, sai a samu ƙasa. Ƙasa kuma sai a samu ma'adinan ciki, abubuwan tonon albarkatun cikin ƙasa gaba ɗaya, ko menene, duka su ma ne. Sai a fito kuma a samu masu rai wanda ba sa tashi, ba sa tafiya ko ina, su ne nabatat. Tsire-tsire suna da rai. Yanzu in ka je ka fasa dutse ko shekara nawa ka dawo za ka tada ramin. Amma in ka sari itace mai rai, in ka sake dawo sai ka ya tohu, ashe yana da rai. To amma ba zai tashi ba. Ba kuma dabba ba ita ga sun za ta fito. To sai wuce masu rai marasa tafiya, sai a zo masu rai masu tafiya, su ne dabbobi. Dukkan su ma ne. Dabbobin cikin ruwa, dabbobin tudu, dabbobin ina ne, duk ma ne. Sannan sai a iso wajen aljannu, jikunan aljannu. Sannan sai a iso wajen jikunan mu, mu ɗan adam. To daga jikunan mu, to sai in an wuce inda muke jikunan mu, sai a sake komawa kuma ta kudura da irada da ilmu da hayatu, sai a koma komai ya zama babu, a koma wajen Allah kamar yadda ake da al'adu wal asraf. To in ce ma fi samawati wa ma fil ardi, abin da aka faɗa kenan. In ce man fi samawati wa man fil ardi, abin da aka faɗa kenan. Duk na Allah ne, man fi samawati wa man fil ardi, duk wanda yake sama mai hankali, duk wanda yake ƙasa mai hankali, duk kayan Allah ne. Allah ba shi da ɗa, ba shi da abokin tarayya. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Komi bawan Allah ne. Ara inna ila man fis samawati wa man fil ardi wa ma yattabi'u alladhina min dunillahi shuraka. Arna abin da suke bauta wannan ƙarya suke yi, ba abokan tarayyan Allah ba ne, kayan ma shuraka, ba abokan tarayyan Allah ba ne, kayan Allah ne. Annabi Isa kayan Allah ne, Uzairu kayan Allah ne, mala'iku kayan Allah ne, dodanni kayan Allah ne, katin da ake bautawa a bar Allah kayan Allah ne, komai na Allah ne. Wa ma yattabi'u alladhina da shuraka in yattabi'una illa dhann, kai dai suna bin zato ne, iyayensu da kakanni suna nuna ga yadda ake yi ko ina da amfani, suna kan wannan zato. Wa in hum illa yakhrusun, ƙarya suke yi, ba wani Allah abun bautawa sai Allah na gaskiya. Mauli'ul haq.
هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. Huwa shi Allah nan mai sama mai ƙasa mai komi mai kowa ɗin nan, huwa shine allazi, kamar yadda ya faɗa muka farkon suran nan, ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu ad-dina wal hisaba. Ya sanya muku, ja'ala lakum al-laila litaskunu fihi, ya yi muku dare don a samu hutawa, ya sa daren da duhu don a samu natsuwa, a samu hutawa, domin da an bar rana, ko da ranar ba ta da zafi, saboda kwaɗayin dukiya mutane ba za su damu hutawa, wani ba zai iya hutawa ba, yana aikin har ya faɗi ya mutu.
Amma in dare yayi komai ya ƙwace, to dole sa ne ya kwanta ya huta. Wala ja'alakum layla litaskunu fihi wan nahara mubsiran, ya sanya muku dare da duhu don hankalinku ya kwanta, ku natsu, ku huta da wahalan da kuka sha da rana. Wan nahara, ya sanya muku rana ko mubsiran, mai gani, wato ga rana nan tana ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran, don ku gani a haskaka muku ku ga inda za ku yi aiki, kuma ranar ita ce take nuna muku da amfanin abincinku. Kuma sai aka yi hukunci da yake dare da rana awa 24 ne, sai aka ba jikin nan wannan wanda yake neman ya huta din, aka ba shi awa 8, a je a jefar da shi ko kan katifa ko kan tabarma ko a ƙasa, a je jefar da shi ya huta. Awa 8 aka ba shi tun da ƙarfe 10, bayan ƙarfe 10. Shi ko wannan rai baya son hutawa, shi baya son hutawa, motsi ne aikinsa, baya son hutawa. To shi sai a raba su, sai a bar zare tsakanin su, shine numfashi hi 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 hu hu hu. To alamun bai mutu ba kenan. An jefar da wannan jiki ya je ya huta, an ba shi awa 8. To da rana an haɗa su, ya ɗauki wannan jiki ya je a nemi abincin duniya da abincin lahira awa 8. Shi ne tun daga ƙarfe 7, tun daga ƙarfe 6 misali, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, ƙarfe 1. To daga nan za a ce ana kiranka ka shirya maganar sallan azahar. Tun daga ƙarfe, to daga nan kuma zuwa ƙarfe 2 ka yi sallan azahar, ka samu hutawa har yanzu, ka ci abincin da ka nema da rana, ka huta awa 2. Awa 2 nan la'asar ta yi kenan, lokacin da ya kamata a gaida manya, a gaida masoya, a ji daɗi. To wanda za ka fara gayarwa daga cikin manya ɗin, masoya masu kyauta maka ɗin Allah, ka zo ka yi sallar la'asar. In kai sallar la'asar, to a baka awa 2, rana za ta faɗi. To in rana ta faɗi, mala'ikun dare za su karɓi aiki, mala'ikun rana za su, na rana za su tafi, na dare za su zo su kama aiki. A same ka lokacin su yi maka shaida, yadda suka ganka lokacin da ake sallar safe, masu zuwa na rana sun zo, masu dare za su kuma suka ganka kana sallar safe, suka yi maka shaida, yanzu ma su ganka lokacin faduwar rana ana sallar magariba da kai. In kai sallar magariba bayan awa 1 ko awa 1 da rabi, to ka je ka ci abincinka, ka zo ka yi ban kwana da Allah, ka je ka zubar da jikin naka har yanzu awa 8, 10 ko 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 4, ƙarfe 5, to ƙarfe 6 ya dawo. Tsakanin 5 da 6 sai kai sallah, sannan ka koma awa 8. Shi hutawan jiki an ba shi awa 8, haɗuwar su aikin duniya da lahira an ba su awa 8. Kuma wannan wanda ya shafe su tsakanin su da juna su da ganin wannan tafi wannan yiwo wannan yiwo wancan, shi kuma awa 2 a rabi. To wannan shine hukunci da Allah ya musu na gaskiya. Kowanne ya ba kullu zi haqqin haqqahu, kowanne an ba shi haƙƙinsa. Huwa alladhi ja'ala lakum layla libasan wa nahara ma'ashan, layla libasan nahara ma'ashan litaskunu fihi wa nahara mubsira inna fi zalika la ayatin liqaumin yasma'una. A cikin wannan bayanai da muke yi, inji Allah, ya isa ayoyi masu yin bayani liqaumin ga mutane yasma'una, masu ji, ji irin na lura na karɓa.
قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه هو الغني له ما في السماوات وما في الأرض إن عندكم من سلطان بهذا أتقولون على الله ما لا تعلمون.
قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه هو الغني له ما في السماوات وما في الأرض إن عندكم من سلطان بهذا أتقولون على الله ما لا تعلمون. A cikin kafirai ba wai dodanni ba ko masu bauta waɗansu manyan mutane daga cikin manyan bayin Allah ba ko kattin mutanen duniya ba, akwai wanda suka yi mummunan ƙarya suka ce wai Allah yana da ɗa. Qalat al-yahud ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah zalika qawluhum bi afwahihim, maganan banza ne a can a bakin su. Qalat takhadha Allah waladan, wai Allah ya riƙe da, subhanahu subhanahu, wannan magana ta koru ga Allah. Ai mai neman ɗa wanda yake matalauci ne yana neman ɗan nan ya taimaka masa wajen neman abinci, Ko ko mai gajiya ne yana neman in ya tsufa ya gaji ɗan nan ya dawo ya zama ƙarfinsa, ko ko mai mutuwa ne in ya mutu ɗan nan ya gaje shi, ko ko wanda yake tsoron wani abu kar ya same shi ne ƴaƴansa in sun kewaye shi za su taimaka masa. To Allah duk wannan sun koru gare shi, me Allah zai yi da ɗa? Ɗa ai kayan wasa ne na mutanen da aka fare su, wanda aka haifa su ne suke neman su aihu, wanda aka haifa su ne neman suke neman su aihu, amma Allah ai ganiyun ya wadata ga barin irin waɗannan. Yana cewa da yana yin ɗa ai da ba zai je ya ɗauko ɗan daga nesa ba, lattakhalnahu min ladunna in kunna fa'ilin. Ai da ɗan zan yi ba zan ɗauko can nesa ba, sai in ɗauka kusa da ni, Muhammadu kenan. Lattakhalnahu min ladunna, ai da ɗan zan yi ai kusa da ni zan ɗauka mai da shi ɗaɗin, ba zai je can inda Annabi Isa yake, domin sai ka wuce inda Annabi Ibrahim yake, ka wuce inda Annabi Musa yake, ka wuce inda Annabi Nuhu yake, ka tadda Annabi Isa inda yake, shine ƙarshen ulul azmi minar rusuli. Sai ai da lattakhalnahu min ladunna, da ina yin ɗaɗin ai da kusa da ni, na kusa da ni zan fara ɗaukan shi, shine ɗana Muhammadu kenan. A'a, qul in kana rahmani waladun fa ana awwalul abidin. Da Allah yana da ni ne na fi kowa sanin bayin Allah, na fi kowa sanin asirin Allah, da ni ne zan nuna cewa wannan ɗan Allah ne. Sallallahu alaihi wasallam. Qul in kana rahmani waladun fa ana awwalul abidin. Subhana, ya koru ga Allah cewa Allah yana da, subhanallah. Sai muna magana a cikin jirgin ƙasa da waɗansu mutane a cikin wannan magana masu cewa Allah yana da ɗa, har muka komo, to ba sa cewa Maryam matan Allah, ba sa faɗin haka. To sai na ce to shin Allah nan da wace matar suka haifi ɗan? Sai kiristan da yake magana ce shiru. Sai wata mace bata san yin dawar garin ba, sai ta ce an aro cikin na na Maryamu aka sa Yesu a cikin ta. Ta ce haba uwar gida, ni in zan aihu a cikin gidana a cikin asiri zan aihu ba wanda ya sani, amma Allah in zai aihu ji anguwa neman cikin wata tukuna ya ara ya sa ɗansa. Haba uwar gida, shekara dubban miliyoyin nan marasa iyaka da Allah ya yi bai yi ɗa ba, sai 1900 da kaza zai yi ɗa, kuma ɗan ya shekara 33 makiyansa su kashe masa ɗan a faɗanku, ya shiru bai yi wani ɗan ba ko bai kashe su ba, ga suna ta kuɗi Yahudawa. Haba uwar gida. To wani gani Allah ya wadata ga barin ɗa, lahu ma fis samawati ma fil ard, sama da ƙasa duk kayan Allah ne, babu wani ɗan Allah, ba wani mataimakin Allah, komai bawan Allah ne. Lahu ma fis samawati wal ard. In indakum min sultanin bi hadha, kai ko kuna da wata hujja ne akan cewa Allah yana da ku kawo? Babu. Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun, kwa yanka wa Allah ƙarya abin da baka sani ba, ku ce Allah yana da, subhanallah, Allah ba shi da da.
Daga Ibrahim Abdullahi ne zuwa gare ka. Ya kama kala ana yin itikafi a kowane masallaci ko sai masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Madina?
Wato ana yin itikafi a kowane masallaci idan wanda yake itikafin juma'a ba wajibinsa ba ne a kowane masallaci. Amma idan juma'a wajibinsa ne kuma juma'a za ta same cikin itikafin, to sai masallacin juma'a zai yi, domin juma'a wajiba ce, itikafi sunna ne, sunna ba za ta hana aikata wajibi ba. Saboda haka ake so a yi shi a cikin masallacin juma'a.
Kawai ina so mun bayanin wanda ya hana yin itikafi a cikin masallaci.
Wanda ya hana itikafi a cikin masallaci? Eh to ai Ubangiji na ce wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha. Itikafi zikirin Allah ne, ba a hana zikirin Allah cikin masallacin Allah, ba a hana zikirin Allah cikin masallacin Allah.
Aka wani zuwa gare ka bayan gaisuwa tare da fatan alheri. Tambaya ta ita ce, mace ce take yin al'ada amma baya zuwa mata da sauri, sai ya dinga zuwa mata dugo dugo dugo, sai kaman bayan 15 ga wata sannan sai ya zo gaba ɗaya. Shin za ta ci gaba da yin azumi ne ko ya za ta yi?
Wato duk lokacin da ta ga jini ya ɗiga to sai ta bar sallah, azumi ya karye. Gobe in bata ga in dare ya yi, ta riga ta saba yin haka, in dare ya sai ta niyan azumin gobe, in gari ya waye ta sake ganin ya ɗiga, to azumi ya karye, sai ta ci abinci. To haka za ta riƙa yi har lokacin da ran da bai zo ba ta yi azumi, ta yi sallah, ran da ya zo azumi ya karye, ba sallah. Saboda haka kullum dare kenan sai ta yi niyan azumi, sai dai gobe in ya ɗiga azumin ya karye din.
Zuwa ga assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Zuwa gare ka bayan gaisuwa da fatan alheri ya sai. Ga ni Hajiya Mairo Adamu Badarawa, ga sadakan tasbinan 20 fi sabilillahi. Bayan haka ina roƙon addu'a Allah ya bani lafiya kuma Allah ya jika mahaifana.
Allah ba ki lafiya, Allah jikan mahaifanki, dukan mu Allah ba mu lafiya, Allah jikan mahaifan mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wasu tambayoyi waɗanda mutane masu motocin haya da masu gidajen haya suna yawan tambaya. Ba a fitarwa motocin ɗaukan kaya zakka, ba a fitarwa motocin hawa zakka, ba a fitarwa gidajen haya zakka, ba a fitarwa filaye da aka ajiye don arziki zakka. Amma mutumin da yake sana'arsa sai da motoci ne, to idan motocin lokacin zakkansa ya fi, ya san kowace kuɗinta, to zai kirgo kuɗin, ya san motocin da suke wurin sayarwa, to kowace ya san kuɗinta, to sai ya haɗa kuɗin nasu, kimanta kuɗin su da kuɗin da ke hannunsa, ya fitar mu zakka motocin da suke zaune suke jiran kasuwa. Haka ko mutumin da yake sana'ar sai da gidaje ne, idan lokacin zakka ya yi, ya san gidajen da suke hannunsa, to sai ya kimanta kuɗin gidajen, kuɗaɗen gidajen da zai sayar din, ya hada da kuɗin da ke hannunsa, ya fitar musu zakka. Haka mai sai da filaye, ba a fitar wa fili zakka. Amma mai sai da filaye in lokacin zakka ya yi, dama ya sari filin ya ajiye, to sai ya kirgo kuɗaɗen da na filaye, sai ya hada da kuɗin da ke hannunsa, ya fitar musu zakka. Amma motocin hawa, motocin ɗaukan kaya ba a musu zakka, gidajen kwana, gidajen haya ba a musu zakka, sai sun tara kuɗi, kuɗin ake fitarwa zakka.
Wannan ma ba ta shafi zakka ce. Shin aka ga maza, menene hukuncin mutumin da ya sayar da gonarsa ta masara bayan ta yi goyo ɗanya? Mai hukuncin zakkan wannan gona take?
Zakkan na kan wanda ya sayar din ne, shi ne sai ya fidda zakka, sai ya tambayi wanda ya sayarwa buhu nawa ka samu. In ya ce buhu 100 ya samu, to shi wanda ya sayar sai ya fidda buhu 10, tun da ke ta riga ta zuba tsaba ya sayar.
Sai tambaya ta biyu kuma aka magana
Da bata zuba tsaba bai sai da gonar ta yi ta soma wata alama gudu salahi, to wanda ya saya shi zai fidda zakka. Amma tun da ta zuba tsaba, to shikenan yanzu wanda ya sayar shi zai fidda zakka.
A mutum ya tambaya ne, idan mutum ya musulunta masalan a 15 ga watan azumi, aka yi 15 ɗin da shi, to in ka kare zai rama 15 ɗin ko ya
Ai ba su ba, lokacin da watan ya kama azumi ba wajibinsa ba ne, tunda shi ba musulmi ba ne. Ka rubuto. Ina ji.
Daga Hausari mutanen Borno ne zuwa gare ka, gaisuwa da fatan alheri mai yawa. Ƙungiyar Diwani ta Hausari, mu dai ba abin da za mu ce sai Allah ya saka maka da alherinsa.
Allah ya saka maka da alheri.
Kuma baya haka Na'am, muna roƙon shehi ya masa mana wannan baiti da muka gani a cikin diwani.
nan kan diwani.
Ina cewa ra'aytu rasulullahi nassan bi annani tasirul nasai.
رأيت رسول الله سفير له في الكائنات مخصص.
سفير له في Na'am.
Shehu Ibrahim yana cewa ra'aytu rasulullahi, yana ce ra'aytu rasulullahi jada bi bughyati kuma gaba anni dahra barran wala bahra. Manzon Allah ido da ido kuma ya biya mini bukatun da nake ma wajensa, tun daga nan ban rabu da shi ba. Ra'aytu rasulullahi nasta bi annani safirun lahu fil kainati mukhassisu. Na ga manzon Allah, na yi magana da shi ido da ido, ya tura ni in je in zama ambassador sa cikin halitta.
Kuma sai na biyu suna ta lamani ba'un wa ta'un na lahu ramun bizalin.
Eh?
Wannan baitin daban ne.
Ita ne.
A Bamani ba'un wa ta'un na lahu ramun bizalin.
Bamani.
Haka na lahu ramun bizalin.
Akwai ramun kuwa? Lamun bizalin, wato battu ya same ni, ina roƙon Allah ya Allah haɗa shi da zullu. Lamun bizali. Battu ya cuce ni, wato abin da yake tsakanin garina da annabi da garin annabi ya yanke, ya yi nisa. To wannan nisa Allah ya haɗa shi da kaskasci, a ɗaure shi kowa ya ga nisa a ɗaure. Yanzu kuma an ɗaure nisa, kowa ya gan shi a ɗaure. Kuma shiga wazifa, na shiga ɗariƙa Tijjaniya ba a fita kuzo. An shiga ɗariƙa Tijjaniya ba a fita, ba a haɗa ta da wata ɗariƙa, ba a ziyarta wasu waje sun da suke cikin ɗariƙa Tijjaniya. Za a kula da sallah cikin jama'a, za a biya wa iyaye, za a jam'u wazifa da jam'u zikirin juma'a ƴan uwa, ba a shan taba. Kun yarda na ba ku ɗariƙa Shehu Tijjani, sai kun karɓa. Sai alhamdulillah, ku je akwai an kula da wazifa da zikirin juma'a.
Amin.
Ba'un wa ta'un battu kenan tsakanin Kaula da Madina, Madinan manzo Allah akwai nisa. Na lahu lamun bizali, zullu ya samu battu.
To alhamdulillah, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye imanin mu, Allah ya kiyaye addinin mu, Allah ya kiyaye mutuncin mu, Allah ya kiyaye ƙasar mu. Albarka na sallallahu alaihi wasallam, Allah ya samu ga annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gyara lamarin mu, Allah ya gyara zuciyoyin mu da halayen mu da ayyukan mu. Allah ya ji kan musulmi maza da mata, rayu da matattu. Allah ya ba mu alherin duniya da lahira, Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Masu neman addu'a wurin mu, Allah ya biya bukatun mu, Allah ya biya bukatun su. Allah ya kiyaye mana addinin mu da mutuncin mu da ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya. Allah ya lalata nasaru wanda suke kin Najeriya, masu mugun nufi wa Najeriya ko da musulunci, Allah ya karya su, Allah ya bata sha'anin su, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali, albarka na sallallahu alaihi wasallam. Masu taimako mu cikin addini, Allah ya taimake su, Allah ya ƙarfe su, Allah ya tsaya musu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.